ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 11 ga watan 4, shekara ta 2022. Ci gaba da tafsirin Ƙur'ani daga wannan babban masallacin Juma'a da ke nan hedkwatar ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya a nan Utako, babban birnin tarayya Abuja. Ga gudunmuwar da bayan Allah suka turo wa marayu. Wani bawan Allah, ba ambaci sunansa ba, ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Allah ka san shi, ka saka masa da alkhairi. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira, ka tsare shi daga dukkan abin da yake neman tsari da shi. Isa Musa ya aiko marayu gudunmuwar tsabar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuri'arsa albarka. Wani bawan Allah, ba ambaci sunansa ba, ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 40,000. Ya Allah ka yi masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Abba Yusuf ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Akwai Biraj Sina, Biraj Sina. Biraji Sina ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga dukkan abin ƙi. Biliya Kalgo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka wa Biliya da alkhairi, wa dukiyarsa albarka. Da mu da shi Allah ya azurta mu da shan ruwan alkausara da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, ya aiko marayu da gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 200,000. Ya Allah, kowane ne kai, Allah ka san shi. Ya Allah, ka maida masa ninkin ba ninkin abin da ya ba marayu. Allah ka tausaya wa 'ya'yansa lokacin da 'ya'yansa za su zama marayu. Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Ka azurta mu tare da shi da maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Alhaji Sani ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Ola Dipo Olu. Ola Dipo Olu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. To Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga dukkan abin ƙi. Allah ya haɗa shi da dukkan alkhairi. Akwai Babayo Shehu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka Babayo Shehu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Daga nan sai wani bawan Allah shi ma ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Wannan bawa naka, ya Allah, kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka, kai zuri'arsa albarka. Ka tsare shi daga fitintunun da ake fama da su a wannan zamani. Sai wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Wannan baiwar Allah, Allah ka mata albarka. Allah ka yi wa arzikinta albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka bata mai albarka. Allah ka tsare ta daga sharrin muguwar kishiya. Mahadi Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Mahadi Abdullahi, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya zuri'arsa albarka. Allah ya zama mamayi akan 'ya'yansa sanda za su zama marayu. Baba Gambo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Alhaji Ahmad N ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Ban ga 'yan uwana talakawa masu naira 10, 1,000, 300, 200 ba.
Gobe za mu fito su gaba ɗaya.
Na'am. Muna so a karanto su mu musu addu'a.
Insha Allah.
Kar a ce sai ka ba da 100,000 ake maka addu'a wajen wannan tafsiri. Da wanda ya ba da naira 10 da maraya, da wanda ya ba da 20, da wanda ya ba da 100, da wanda ya ba da miliyan 10, dukkan su sun cancanci a yi musu addu'a, a musu fatan alkhairi. Mai 1,000 nan watakila nan gaban Allah ya bashi miliyan 50, ya kawo mana miliyan 25. Dan watakila yau 2,000 yake da shi, ya ƙunar bakin wake shahadar ƙuda ya ba da 1,000. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ku ci gaba da baiwa marayu gudunmuwa. Abinda aka ba da gudunmuwa, na ga wani bawan Allah shi ma aiko gudunmuwa ta naira 500, ya ce a masa addu'a. Allah ya masa albarka. Allah ya raya shi akan sunna. Ran da zai mutu, Allah ya sa ya cika da kalmar shahada. Ga abin da aka tara a marayu a yau. An tara kuɗi naira 1,390,000. Naira 1,390,000. Wannan shine abin da bayin Allah suka taimaka wa marayu da shi. Gaba ɗaya mu Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa gaba ɗaya mu ga juna aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Na ga wani na kallo na, ni dai can nake so Allah ya kai ni. Kaifa ana rama Sheikh Abbas.
Wani ba Allah ya ba da biyu.
Na'am, a sanya a cikin lissafin waɗanda suke bayarwa. Ga akawun na marayu da za a rinka saka gudunmuwa. Account number 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753.
00045537753. Banki shine Jaiz Bank. Sunan akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ku ta ba da gudunmuwa wa marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka. Ma na ƙasa min malin sadaka. Sadaka ba ta taɓa mai da mutum matalauci ba. Karkare na abin da za ka ba Allah. Idan giwa ta zo da gudu ta samu katuwar bishiya ta ture, ta yi aiki. Shi ma zomo in ya zo da gudu ya samu wata tafasa ko wani majamfari ya ture, ya fafata ko bai fafata ba, sai ya koma gefe shi ma ya ci gaba da haki, ana mar barka da aiki. Allah ta'ala ya samu dace. Ana sanar da ni cewa a dukkan ƙasa ana ta gyare-gyare na rijista na ƙuri'u na zaɓe. Waɗanda ba su gyara ba ko da shekarunsu ba su kai ba, su yi ƙoƙari su je su yi updating. Wanda da yana wani wuri ya tashi ya koma wani wuri, yana ga kuma a inda ya koma ɗinan nan zai zaɓe ba inda ya a baya ba, shi ma ya ƙoƙari ya gyara. Dukkan ƙananan hukumomi na Najeriya ana wannan aikace-aikace. Amma in ka je ka ga inda ake aikace-aikacen asibin sai ya baka tausayi, sai ka nemi ina muke a wurin sai ka rasa. Yana da hatsari. Ku yi ƙoƙari ku yi iya abin da za ku iya yi, saura ku barwa saura ku barwa Allah. Allah ka gafarta mana. Na'am, Allah rama, ina za mu tashi?
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Alƙur'ani sarkin adalci. Addinin musulunci addini ne na adalci. Allah ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa, ummatun, akwai wata jama'a, yahduna bil haqqi, waɗanda suke shiryarwa da gaskiya, wa bihi ya'dilun, sannan da gaskiyar suke yin hukunci na adalci. Wannan shi ake cewa almuwazana bainal ijabiyat wa salbiyat. Musulunci bai tattara mutane musu kuɗin goro. Muna fada cikin wannan hatsarin. Za ka ji mutum ya ce kai ai yanzu jama'a ta halaka. Wa ya gaya maka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ƙala halakan nas fahuwa a halakuhum. Duk wanda ya ce mutane sun halaka to shine halakakke number one, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda kace sun halakan to kafi su halaka. Ba a yi wa al'umma kuɗin goro. A na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Kuskure ne ka ce ai yanzu duniya ta lalace, duk 'yan siyasa mai yaudara ne. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka duk 'yan siyasa mai yaudara ne? Wallahi akwai masu gaskiya, ƙarya nake. Akwai masu amana, akwai waɗanda ba mai yaudara ba ne. Kada ka ce duk 'yan kasuwa sun zama mazambata, ba gaskiya ba ne. A 'yan kasuwan akwai na ƙwarai, masu gaskiya a kasuwar, masu adalci. Kada buɗe baki ka ce ai duk 'yan boko sun halaka. Wa ya gaya maka? A 'yan boko akwai waɗanda suka fi ka imani. Ƙarya nake, akwai su. Kar ka ce ai duk malamai makwaɗaita ne. Ƙarya kake, akwai malaman da sun fi ka kamewa. Kullum kada kai wa al'umma kuɗin goro. Kar ka ce ai duk alƙalai sun lalace, yanzu 'yancin rashawa ne. Wa ya gaya maka? A cikin alƙalan akwai wanda har yadda cin hanci ya bazu ba sa cin hanci, kuma adalci suke. Karka ce 'yan sanda duk sun lalace, ba haka ba ne. A 'yan sanda akwai na ƙwarai, akwai wanda da wannan kakin nasa hidimar da yake wa Islam ba ka yi wa Islam 1 bisa 10. Karka ce sojoji sun lalace, ba gaskiya ba ne. A sojojin akwai na me? Akwai na ƙwarai, akwai mutanen kirki.
Ba a yi wa al'umma kuɗin goro, ya ku bayin Allah. Ka ce ai da kaga kaza to kaza, wa ya gaya maka? Ku kalli Bani Isra'ila, su ne wa qalu lan nu'mina laka.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Hatta nara Allah.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتهم الصاعقة. فأخذتهم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Wa ataina.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Da Allah, wannan magana suwa suka faɗe ta? Mutanen Annabi Musa. Suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu iman da kai ba sai mun ga Allah kiri da muzu. A waccan ayar suka ce wa Annabi Musa arina Allah jaharatan, in kana so mai da kai, kamo Allah ka kawo shi gaba mu kiri da muzu mu gan shi, to sai mu yadda Allah ne ya aiko ka. Da Allah, akwai yan ta'adda irin wannan? Allah ma suka ce marwaci ne. Wa qalatil yahudu.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Yahudawa suka ce yadullahi, hannun Allah, magalulatan, a kukumce ke. Me suke nufi? Wai Allah marwaci ne, hannun shi kam kam kyam kam kyam kyam. Da Allah, wani irin cin zarafi za a yi wa Allah irin wannan? Suka bauta wa ɗan maraƙi, daga sama ake sauko musu da abinci, suka ce lan nasbira ala da'amin wahidin.
وقالوا لا وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Daga sama ake sauko musu da gasassun tsuntsaye da darba da zuma, amma saboda butulci suka ce lan numina laka hatta nara Allah, suka ce lan nasbira ala da'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri da abinci kala ɗaya ba, mu mun fi son abin da ke tsirowa daga ƙasa, irin wake da albasa da kabewa da kankana da aka ce to ku tafi gona. Sun shiga rikici ko shiga rikici ba? Sun kashe annabawan Allah. Banda Allah ba wanda ya san adadin da Yahudawa suka kashe. Kuma Allah ya ce bi ghairil haq, ba da haƙi ba. Allah ya ce zalika bima asawwa kanu ya taduna, sun saba, sun yi ta'addanci. Annabi Musa masu masa sharri.
يا أيها
Wa kana
وكان عند الله وجيها.
Annabi Musa ma suka ce gwaiwa yake da ita. Kaji sharri irin na Bayahudi. Wa'annan mutanen da suke wannan ta'addanci, amma saboda adalci na Qur'ani mai girma, Qur'ani bai ce duka mutanen banza ba ne. Sai Qur'ani ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Wannan shine adalci. Shi yasa hatta mutumin da ya aikata bid'a, in dai kan sunna yake, amma yanzu sai ya samu kansa wajen aikata wata bid'a, to ba a ce mashi dan bid'a, ba a ce masa rajulun bid'iyyun, sai dai a ce rajulun fihi bid'a. An gane bambanci tsakanin biyu? In an ce rajulun bid'iyyun, kenan wannan dan menene? Dan bid'a ne. To ai shi akan sunna yake amma yayi bid'a, sai a ce rajulun fihi bid'a, mutum ne wanda tare da shi akwai wata bid'a, amma shi ba dan bid'a ba ne. Saboda adalci na me? Adalci na muwazana na addinin musulunci. Ku ga ba Yahude, ba wanda ya kai shi son kuɗi, ba wanda ya kai shi son rayuwa. Ƙur'ani ma ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Yawaddu ahaduhum.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah madaukin sarki ce zaka same su a duk mutanen duniya su suka fi kowa son rayuwa. Suwa kenan? Yahudawa. Allah ya ce kai wa minal ladzina ashraku, sun fi mushrikai ma son rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su yana buri, law ya ammara alf sanatin, ina ma a ce Allah ya raya shi shekara 1000. Oho, in an raya ka shekara 1000 ma aikin banza ne. Wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Dan an raya da shi shekara 1000 din, wannan ba zai hana shi daga ƙarshe ya mutu ya shiga wata jahannama ba, inji Allah. Wannan ba shine ba Yahude. Amma Alqur'ani mai girma da ya zo sai ce a ba duka haka suke ba, laisu sawa'a.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Aha. Ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك
Aha.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Allah ya ce laisu sawa'a, Yahudawa nan fa ba duka iri ɗaya ba ne. Min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, ummatun, akwai wasu jama'a, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, da tsakar dare, wahum yasjuduna, suna yi wa Allah sujada. Allah bai musu kuɗin goro ba. Hassan kuɗin bai hude. Allah ya ce wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin ahlil kitabi, man in ta'amanu bi qindarin, da zaka bashi dukiya fan taɓa sama, malala gashin tunkiya, ka ce ya aje maka, ran da ka zo neman kayan ka, yu'addihi ilaika, zai kawo maka kayan ka cif, kwandala ko fucika bata bata ba. Allah ya ce wa minhum, akwai kuma daga cikin su, man in ta'amanu bi dinarin, da zaka ɗauki dinari kwara ɗaya tallin tarka bashi amana, la yu'addihi ilayka, ran da ka zo karɓa wallahi ba zai maida maka ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kun kai ruwa rana. Sun zama iri ɗaya? Ba su zama iri ɗaya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce, ya ba da labarin wani ahalul kitabi da ya ranci dinari 1000 a wajen wani.
Ya ce ka bani dinari 1000 aro, na ma alƙawari ran kaza ga watan kaza zan kawo maka. Ba garin su ɗaya ba, wannan garin su na nan, wannan garin su na nan. Ya ce kana da shaida? Ya ce ban da shaida sai Allah, Allah shine shaida. Ya ce na yarda da wanda ka kafa shaida. Aka ƙirga kuɗi aka bashi. Ran da ya alƙawarin zai dawo da kuɗi, ranar ya ƙirgo kuɗin cif, ya taho ya zo don ya kawo. Ga kogi ya kawo da ruwa, yana isowa jirgin ruwa mai ɗaukar mutane ya tsallaka da su na ƙarshe ya riga ya tashi. Ya zauna ya jira, ya jira, babu jirgin ruwan da zai haura da shi balle ya je ba da kuɗin. Kuma shi ya yi alkawari yau zai kai. Da ya rasa yadda zai yi, sai ya samo itace, sai ya rarake cikin itacen, sai ya ɗauko wannan dukiya gaba ɗaya ya ɗurara a ciki ya toshe. Kamin ya toshe ya rubuta takarda zuwa ga wane: na zo zan kawo maka kuɗinka, na rasa jirgin ruwa, kuma na yi alkawari yau, kuma na ce Allah shi ne shaida. To ga kuɗinka nan na ɗura a cikin wannan itace, Allah a matsayinsa da ya shaida ɗin nan ya ƙarasa maka da kuɗin ya same ka. Ya sa takarda a cikin kuɗi ya toshe, ya jefa cikin ruwa, ya juya ya tafe shi. Wancan mutumin shi kuma ya zo bakin ruwa domin yau aka yi, ya jira, ya jira, shiru ba kuɗi. Aka ce jirgin ƙarshe ma ya zo, ya jira jira, ƙarshe dai rungumi ƙaddara. Har zai tafi sai ga ruwa ya turo wani itace, ya ce da zaman maza gara aikin kishiya, bari rage asara, wannan ice in na je da shi gida a ɗan faskara a yi abinci. Sai sun gumi itacen nan, bai san kuɗi ne a ciki ba. Ana zuwa ana fasa itace da gatari, kawai sai ga dinari ya zubo. Aka gaya mashi, ya zo dubawa da zai ga takarda a ciki, ya ɗauka ya karanta, ya ƙirga dinarin, ya ga ƙwara ɗaya bai ɓata ba, cike cif cif kamar yadda ya ba da bashi. Ya ce Allah na gode maka, ka cika mai shaida, wa kafa billahi shahida. Ya tattara ya je aje. Washe gari sai aka ce ana sallama. Yana fitowa sai ga mutumin nan ne da ya bayo bashi da wata jaka a hannunsa. Ya ce kai me ke tafe da kai? Ya ce ka manta da cewa ka bani bashin dirhami kaza, dinari kaza? Ya ce ƙwarai da gaske na baka, kuma akan zan kawo maka jiya, to na yi ƙoƙari in kawo maka ban samu jirgin ruwa ba, haka na yi ni a bakin kogi, ƙarshe dole na koma. Shi yasa yau na samu jirgin ruwa na biyo domin na kawo maka kuɗinka. Ga kuɗinka kamar yadda na karɓa, na zo maka da shi. Mutumin ya karɓa ya duba, ya ga adadin kuɗin da aka ce an karɓa hannun sannan su ne aka sake kawo mashi. Yayin ba mai imani ba ne zai ce masha Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka dai kyauta, dan dai kwana ɗaya ba matsala, sai murƙushe. Amma kun san me ya ce? Sai ya sake miƙa mashi kayansa. Ya ce ya za ka miƙo min? Ya ce ka manta ka ƙirga kuɗin ka ɗura a cikin itace, ka sa wasiƙa, ka ce ka dogara da Allah da ya zame maka shaida kuɗin ya same ni. To na samu itacen na ɗauko, na zo na fasa, na ƙirga kuɗi na sun cika cif cif, wasiƙa kamar tana nan aje, Allah ya maka albarka, koma da kuɗinka wannan. Yanzu da Allah zaka ce kamar rasa wa zaka ba maki da yawa a cikinsu, wanda ya ba da bashin ko wanda ya zo karɓar bashi ko wanda ya zo biyan bashi? Dole kai da duk mutanen kirki ne. Kuma a cikin me? Ahlul kitabi. Yau ko a cikin wannan al'ummar aka samu irin wannan, ai samu nagartattun mutane. To ba a yi wa al'umma kuɗin goro, kuskure ne. Hatta mutum shi kadai yana buƙata almuwazana. Idan mutum ya yi kirki tara sai ya kuskure ɗaya, da Allah wannan mutumin sunan shi mutumin kirki ko sunan shi mutumin banza? Idan ya kirki takwas ya kuskure biyu, ya sunan shi? Mutumin kirki. In ya daidai bakwai ya kuskure uku, sunan shi mutumin kirki. Ya daidai shida ya kuskure huɗu, sunan shi mutumin kirki. Idan ya daidai biyar ya kuskure biyar, Sai aka ce ka so shi gwargwadon daidai da yi, ka ƙi shi gwargwadon rashin daidai da yi. Ai balas. To mu yanzu mutum zai yi kirki daidai ba tara ba, ya yi daidai 99, ya kuskure kwara ɗaya, jama'a sai ta makalkale wannan kuskuren, wannan daidai 99 da ya yi ta runtsa ido ba za ta kalle su ba gaba ɗaya. Abin da yake faruwa ke. Mutum ya yi daidai tara, ya yi kuskure ɗaya. Mu mai tsarki tsarkin ma shi ake jira ya kuskure a zage shi. Su waye masu tsarki tsarkin? Su ne malamai, su ne masu tsarki tsarkin. Domin har kiyama ta tsaya malamai su ne masu tsarki a cikin al'umma, har kiyama ta tsaya. Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani mai girma. Zai yi daidai 100, in yi kuskure ɗaya, biyu, uku, to kuskure ɗaya, biyu, uku na shi za a riƙe. Daidai ɗin da alherin ba za a yi mai ba, ba za a kalla ba. Akwai wanda ce kai, ai yanzu duniya malaman ƙwarai ma ai sun kare, ai malaman Allah sun kare. Na ce malaman Allah sun kare? Ya ce eh. Na ce saura jahilan Allah. Jahilan Allah kuma? Na ce to Allah bai da kowa kenan. In dai yana da wani ko malaman Allah sun kare, to suwa za su saura nashi? Sai jahilan Allah za su saura. In kuma ka ce Allah bai da kowa, bai da malami, bai da jahili, to yanzu an samu matsala ta sake karuwa. Ya ku bayin Allah, ku rinka auna alherin mutane da me? Da kurakuransu. Bijimi fari amma yana da digon baki, ya sunan bijimin? Sunan shi fari. Yana nan a matsayinsa na farin bijimi. Allah ka gafarta mana. Wannan wani darasi ne da Ƙur'ani mai girma yake karantar da mu don gyara tarbiyyarmu da kare harshenmu. In ba haka ba sai ka zauna baka da aiki banda zagin mutane, har ka je ka zagi wani waliyin Allah, Allah ya fushi da kai ya tsine maka albarka. Ba abin da ke fusatar da Ubangiji kaman ka zauna kana zagin wanda Allah ya fi son shi fiye da kai, saboda Allah ya san wannan da kake zagi ya fi ka yi mashi biyayya, ya fi ka kiyaye dokokin Allah, ya fi ka ƙoƙari wajen cin halal, ya fi ka ƙoƙari wajen karatun Qur'ani, ya fi ka ƙoƙari wajen yi wa Annabi salati, ya fi ka hailala, ya fi ka hauƙala, ya fi ka hasbala, ya fi ka hamdala, ya fi ka basmala, ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka. Amma kuma kai ka zauna banda zagi shi ba abin da kake yi. Haramun alal insani yansa uyubahu wa yazkuru aiban min akhihi idza iktafa walau kana za aqalin lama aba ghayrahu wa fihi uyubun law ra'aha iktafa. Zauna ka ƙirga matsalolinka sun ishe ka su hana ka bacci, ba sai ka zauna ƙirga matsalolin jama'a ba. Musamman ɗalibai, ku yi taka tsantsan. Akwai ɗaliban da ba su da aiki banda guba, fesa guba wa malamai. Me ya kawo wannan? Wani malami maƙiyin Allah ya ba su mummunar tarbiyya, ya nuna masu kowa mutumin banza ne, shi kaɗai ne mutumin kirki. Wannan musifa ce, bala'i ne. Duk malamin da zai gwada maka kowa mutumin banza ne, shi kaɗai ne mutumin kirki, to a matsayinka na matashi ka gane wannan malamin shi zai fara halakar da kai, shi zai fara me? Halakar da kai. Allah ka gafarta mana. Wannan shi ake cewa almuwazana bainal ijabiyat wa salbiyat. Ku kalli giya, ku kalli caca, har da matsalolinsu Qur'ani sai da ya musu adalci. Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka anil khamri, dangane da giya, wal maisir, da caca. Sai Allah ya ce kul, ka ga musu, fihi ma, a cikin giya da caca, ismun kabirun, akwai zunubi babba. Sai Allah ya ce wa manafi'u linnasi, amma har da girman zunubi kuma akwai dan wani amfani ga mutane. Da Allah dan wani amfani giya take da shi, wani amfani caca take da shi, in ka kwatanta da bala'in da take jawowa? Amma Qur'ani dan yayi mata adalci bai rufe ido ya ƙi faɗi dan amfanin ba. Me amfanin giya? Ana bin ka bashi miliyan 3, hankalinka ya tashi, ka kasa bacci, sai ka kwankwaɗi giya, sai ka manta da ana bin ka bashi, kai ta bacci. To idan ka tashi daga baccin ta sake ka, zaka tuno ana biyan ka miliyan 3 ko ba za ka tuno ba?
Da ka gudu ka tsira? Ba ka tsira ba, har yanzu kana nan cikin musifa da bala'i. To amma dai da ta saka ka dan manta, dan manta wannan da kai dai ka dan samu sassauci. To wannan yasa Qur'ani bai rufe ido daga wannan ba sai da ya ambata, saboda adalci irin na Alqur'ani mai girma. Ko matarka sai ka mata irin wannan adalci. Yau ka zo ƙarfe 2 bata gama abinci ba, ka rinka bala'i, ka ɗau zafi. Ƙarfe 2 ba a gama abinci ba, billahi lazi ba zai yiwu ba. Tana mai gida ya haƙuri. To ya za a bar mutum da yunwa ce ya haƙuri? Kun sai akwai wanda in ya ji yunwa a gida sai musifa. To gobe sai ka zo ka samu ta gama ƙarfe 2. Kana shigowa, ya abinci? Aka ce yana dining table. Ka je ka zauna ka shari girki, sai kai shiru. Sunanka azzalumi. Sunanka me? Azzalumi. Yau ta ma miya gishiri yayi yawa, kai ta bala'i. Gobe ka zo ta maka miya gishiri daidai, sai kai shiru. Kai ka sha girki kai shiru. Sunanka azzalumi. Yau ta yi miya barkono yayi yawa, kana ta bala'i, baki san ina da alsa ba ne, jolisin ɗin nan ba arha yake da shi ba, didididididididi, kai ta bala'i. Gobe ka zo ka samu an yi miya yaji bai yawa ba, ta yi daidai, ka share girki sai kai shiru. Mugu, sunanka azzalumi. Kun san dalili? Jiya da ta yi ba daidai ba kai fada, to yau da ta yi daidai dole ka yaba. Dole ka yi me? Ka yaba, shi ne adalci. In ka san in ta yi daidai ba za ka yaba ba, to in ta yi ba daidai ba kai shiru. Da jiya da ta yi ba daidai ba ka daure ka haɗe kai shiru, yau da aka zo aka yi daidai sai kai shiru, ba matsala, an tashi 0-0. Amma in har kai magana, kai bambami, kai fada saboda bata gama abinci da wuri ba, yau ka samu ta gama da wuri, idan ka shari girki sai ka kira ta, ka ce Talatu, ta ce na'am, ka ce da Allah zo nan. In ta zo ta zo na, ka ce jiya baki gama abinci da wuri ba, ina ta faɗa, ki yi haƙuri da ni, haka Allah ya mijin naki. Ta ce a mai gida kana da gaskiya, bai kamata a barka da yunwa ba. To amma wallahi yau da na zo na samu kin gama abincin nan, baki san irin daɗin da na ji a cikin zuciyata ba. Yanzu ga yi akan lokaci na ci abinci na ƙoshi, kuma abincin yayi daɗi. Allah ya miki albarka Talatu. Ta ce amin mai gida, mahaifinki Alhaji na ta'ala, Allah ya lulluɓe kushe wasu da rahama. Da Allah za ta ji daɗi ko ba za ta ji daɗi ba? Jiya ta ɓata kayi suka, ta ji zafi. Yau ta yi daidai kaya ba, ta ji daɗi. An samu mai 1-1. In ba haka ba sunan ka azzalumi, ba kai balansin ba. Sufyan ibn Uyayna ya ce zulman li akika an tazkura aswa ma ta'lamahu minhu wa taktuma khairahu. Zalunci ne wa ɗan uwanka ka ambaci mummunan abin da ya aikata, alherinsa kuma kai gum ka ki faɗa. In har za ka zagi mutum ka faɗi sharrinsa, to in yana da alheri ka yi me? Ka faɗa, shi ne ka yi adalci. Da Allah da duniya tana yin wannan, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Da yanzu an zauna lafiya. Manzon Allah da kansa yake cewa Allah ka tsare ni daga mummunan makwabci, mugun makwabci. Waye mugun makwabci ya Rasulullah? Yace allazi idza ra'a bi sharra afshahu wa idza ra'a bi alkhaira katamahu. Mugun makwabci shine in ya ga sharri a wajena zai je ya yada labarin, amma idan ya ga alheri yayi gum ba zai faɗa ba. Mugun makwabci kenan. Kar ka zama jakadan sharri, kai kullun sharrin al'umma za ka faɗa, ba za ka faɗi bai ba, ba za ka faɗi alkhairinsu ba. Idan kai haka ka zama azzalumi. Tun daga nan duniya Allah zai fara nuna maka sakamakon ka kamin aje lahira. Allah ka gafarta mana. Musamman 'yan siyasa kuna da wannan. In ɗan takara ba ɗan takarar shi ba ne, in yana da alheri 100 ba zai hana ya zage shi ba. Duk alherin da ya kuma zai ɓoye, duk kuskurensa kuma sai ya faɗa. Idan nashi ne kuma duk sharrin ya ɓoye, alherin kuma me ya fito da shi. Ana so kullum ku rinka yin balance. Allah ka gafarta mana. Allah nan ba aya ta gaba sai Allah ya ce
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد من طيبات ما رزقناكم.
Allah sarki.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa qaddanahu musnatay ashrata asbadan umama. Bani Isra'ila sai muka kasa su zuwa al'umma guda 12. Kowane gida sai muka mai da shi kaman kabila ɗaya. Dama kuma su bani Isra'ila manya-manyan gidaje wanda daga tsatson su ne aka samar da al'ummar guda 12 ne. Kowanne kuma yana danganta kansa zuwa ga wannan tsatso ne. Allah ya ce sai muka kasa su zuwa al'umma 12 domin a samu sauƙin shugabancinsu, a samu sauƙin mai jagorancinsu. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa a makaranta ake ware 'yan aji ɗaya da 'yan aji biyu da 'yan aji uku, kowanne a masa form masa, a masa dan a samu sauƙin mai, a samu sauƙin jagorancinsu. Yanzu Najeriya aka ce jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, kowace jiha aka samu gwamna da kwamishinoni. A jihar ma aka samu local government, local government da su honorable chairman, ana na ana tada kura. A local government din ma aka yi ward ward, akwai Mr. Councilor, shi ma yana na ana honorable, yana na'am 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 na'am. Me yasa duk aka yi wannan kashe-kashen? Don a samu sauƙin jagorancin al'umma. Ina fata fahimci wannan. Idan an ce duk Najeriya ba gwamna ba chairman na local government, kowa matsalarsa ta taso ya taho Abuja, kana jin Abuja nan za ta iya kwashe mu? Ba za ta iya kwashe mu ba. Shine wa qada'nahu musnatay ashrata asbatan umama. Sai Allah ya ce me? Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, izistasqahu qaumuhu, yayin da mutanensa suka shiga halin jin kishin ruwa, ana tafiya cikin daji, ga rana ga sahara, ba ruwa. Suka ce ya annabin Allah, ka kawo mu cikin sahara, ba mu san gabar ba, ba mu san yamma ba, kishin ruwa zai kashe mu, lalle ka sama mana ruwa inda kai annabin Allah ne da gaske. Annabi Musa ya addu'a, ya Allah ka ba mu ruwa, kar ka bar al'umma ta kishin ruwa ya kashe ta. Allah ya ce ba matsala. Sai aka nuna masa wani dutse. Allah ya ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, izistasqahu qaumuhu, yayin da mutanensa suka nemi shayarwa. Me muka ce masa? Anidrib bi asakal hajar, wannan dutsen ka dake shi da sandarka. Yanzu Annabi Musa zai daki dutse da me? Da sanda. Allah ce fambajasat min husnata asharata aina, duk inda ya buga kawai sai idan ruwa ya bubbugo, sai kaga ruwa ya faso kamar fabi ya fashe, yana fesowa daga wurin. In ya sake bugawa nan kawai sai dutse ya fashe, sai ruwa ya faso. Annabi Musa sai da ya buga sau 12, sai ga idan ruwa marmaro na ruwa, ruwa mai zaƙi mai daɗin sha guda 12 sun faso daga cikin wannan dutsen. Annabi Musa ya ce to kowace ƙabila ta yi layi akan nata, shine qad alima kullu unasin mashrabahu. Kowace jama'a daga cikin wannan jama'a guda 12 ta san mashayarta, aka yi dedicating mata pipe na ruwa guda ɗaya, nan za ta rinka sha. Ku ji wani ikon Allah. Yanzu dutse ne aka ce Annabi Musa ya daka da sanda, ya daka da sanda, dutsen ya narke ya zama mai, ya zama ruwa. Sanda suka baro Masar kuma ruwan ne aka ce ya daka da wannan sandar, ya dake ta da wannan sandar, ruwan ya sandare ya zama dutse, titi ya ɓantare a tsakiyar ruwan da sanda guda ɗaya. Ana rama cikin suratul shu'ara'i, falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yawa.
قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Me ya faru? Fanfalaka.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Ga mutanen Annabi Musa sun wo gudun hijira, ga kogi ya tare, ga kuma Fir'auna ya ɗebo sojoji, duk wanda ya bari aka ritsa da shi mutuwa ne, gaba mutuwa baya mutuwa. Sahabban Annabi Musa ma sai da suka karaya, dan Qur'ani ce qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa suka ce inna lamudraku, muka rutsa da mu.
Annabi Musa akwai ƙarfin imani. Ƙara ya ce kalla, ya ce ba rutsa da mu ba. Inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sai hadin, zai nuna mana yadda za a yi. Nan take sai ga wahayi daga Allah. Allah ya ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar. Allah ya ce wannan sandan taka daki wannan teku da shi, bugi kogin. Annabi Musa ya daga sanda ya lafta ruwa sanda, yana buga ruwa sanda fanfalaka, sai ruwan ya keci, ruwa ya zakuɗa ya zakuɗa, fakana kullu firqin, duk inda ruwan ya taru, inda ruwan ya zakuɗa ya taru, ka ɗaudil azim, kai ka ɗauka wani babban dutse ne, in ji Allah maɗaukin sarki. Sai ga titi yashin har ya bushe, inda za su taka su wuce ko takalmin su bai jike ba. Sanda ce guda ɗaya, aka daki ruwa ya zama dutse, aka daki dutse ya zama ruwa. Ku faɗa ban da Allah wa ke iya wannan? Amma dan taurin kan Bani Isra'ila wannan bai sa sun gama gane Allah ba. Suka ce ya annabin Allah, rana ta dame mu, ana tsananin zafin rana. Annabi Musa ya addu'a, Allah ya ce wa zallalna alaihimul gamama, sai muka turo wani gajimare, gajimaren ya musu inuwa. Duk inda za su je gajimaren sai ya rinka bin su, yana musu inuwa, rana ba za ta dake su ba. Da Allah mutanen da ya kamata su bauta Allah ko bai kamata su bauta Allah ba? Suka ce ya annabin Allah, to abinci ba, mun ji ga ruwa ga inuwa, to ai ba abinci har yanzu ba kai komai ba. Ya ce ya Allah ka ba su abinci. Sai Allah ya ce wa anzalna alaihimul manna wassalwa, sai muka sauka musu da mannu da salwa, soyayyun yan shila. Ka san ko yan shila ko a yanzu ai sai sarakuna da gwamnoni da masu hannu da shuni. Eh, talaka yana iya sayan yan shila yanzu? Ya fi ƙarfin talaka. To su soyayyun yan shila kawai abin da za a ce musu, ku shirya dining table, ku yi shimfiɗa. Da sun yi shimfiɗa kawai sai kaɓaki a cikin masaki ya rinka sauka a gabansu. Kawai ku ci ku sha, abin da Allah kawai ke so ku bauta mashi. Shine wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azarta ku da shi. Amma duk da haka yadda suka bijire wa Allah, Allah ya ce wa ma zalimuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai sun kasance kansu suka zalunta, inji Allah madaukin sarki. Allah baka iya zalunta sa da komai. Me ya faru ala rama?
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Mun ji wannan.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah sarki. Mun ji wannan.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة نغفر لكم نغفر. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا.
Yayi.
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Wato ayoyin akwai masu kama da su a suratul Baqara. Saboda haka gangaren in ya zo yana karatu, in ya zo wurin to sai ya yi paying attention. In ba haka ba yar gaba kaɗan sai wata gaba ta ɗauke ka. Saboda haka in ka zo sai ka duba, eh, na wancan suran shine mai kaza, wannan shine mai kaza, sai ka bi ta nan. In ka zo kan kwana ka ce eh, wannan hanyar can take yi, ita wannan.
Ba za ka gane wannan ba sai kana karanta Qur'ani mai girma. Sai nan za ka gane wato kwakwalen alaramomi Allah ne kawai ya ga dama yayi hukuncinsa. Allah ya ce wa iz qila lahum uskunu hadhihi alqarya.
Ɗazu idh istasqahu qaumuhu ne ban saka ba, shi yasa na maimaita.
Na'am, maimaita ayat da ya ce ya tsallake iz istasqahu qaumuhu. Sai da muka zo wajen fassara mun karanta iz istasqahu qaumuhu ne a fassara, amma a lokacin da ya kira bai kawo ba, shi yasa ya sake maimaita ayar saboda gyara wancan kuskure na iz istasqahu qaumuhu. Allah ta'ala ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qila lahum uskunu hadhihi alqarya, yayin da aka ce da su ku je ku zauna zuwa wannan ƙaryar, wani gari aka ce su tare. Malamai sun yi saɓani akan wani gari ne. Wasu ce Masar, wasu ka ce a garin Hari'a, inda aka tura su aka ce su je su yaƙi mutanen garin, su zauna a cikin garin, wanda Allah ya ba da labarin a cikin Suratul Ma'ida, inda a ranar Yahudawa suka nuna wa duniya su masu taurin kai ne. A ranar suka ƙarshe ma suka ce Annabi Musa da shi da Allah sa su je su yaƙi a garin, su ba za su je su yaƙi ba. To wasu malamai suka ce wannan garin ne ake magana a kansa. Amma dai ko menene, Allah ya umarce su su je su tare zuwa ga wata alƙarya. Allah ya ce in kun shiga alƙaryar kuma, alƙarya ce mai ni'ima da kayan abinci da bishiyoyi masu 'ya'yan itatuwa iri-iri, duk abin da ke ciki an halatta muku, ku je ku tare ku ci gaba da ci, kuna rayuwa kuna bautawa Allah. Amma idan kuka zo za ku shiga cikin garin, Allah ya ce wadkhulul baba sujjadan, ku shiga garin kuna masu sujada. Menene ku shiga garin kuna masu sujada? Ku shiga garin kuna masu inhina'i, kuna masu sunkuyar da kai saboda tawali'u. In za ku shiga kuma wa qulu hiddatun, ku rinka cewa hiddatun. Menene hiddatun? Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah ka share mana zunubanmu, shine hiddatun. Allah ya ce in kun yi haka naghfir lakum kadi'atikum, duk kurakuranku zan gafarta muku, in ji Allah madaukin sarki. Duk laifin da kuka san kun mun, in dai kuka yi mun biyayya a wannan umarnin da na baku, zan yafe muku, in ji Allah. Da Allah menene mai wahala a cikin wannan umarnin? Ka sun koyar da kai in zaka shiga cikin gari ne ke da wahala? Ko ka ce hiddatu? Menene mai wahala ce? Allah ya ce sanazidul muhsinin, waɗanda suka kyautata kuma za mu ƙara musu wata ni'imar ma banda ni'imar da na gaya muku, in ji Allah madaukin sarki. Ta ba wani kuji abin da ya faru.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Sun cancanta, they deserve it. Allah ya ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum. Azzalumai a cikin su wannan maganar da aka ce su faɗa sai suka canja ta da maganar da ba ita aka ce musu ba. Maimakon su ce hidda, sai suka ƙara nunu tsakanin haƙar miɗin da ɗamal hannu, sai suka ce hinda. In an ce hinda ya zama mai alkama. Su da aka ce ku ce hidda, Allah ka share mana zunubanmu, sai suka shiga garin suna cewa alkama. Ka ji tsiya irin ta bai hude. Wasu malamai suka ce wasu shiga garin suna cewa habbatun fi sha'ara, ƙwaya a cikin gashi. Abin da Allah ya ce musu faɗa kenan. Wai izgili ne za a yi wa Annabi Musa, izgili za a yi wa Allah. Shi ne fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum. Da aka ce wadkhulul baba sujjada, ku shiga garin kuna masu sunkuyar da kai. Da suka zo bakin garin, kowa ya zo bakin garin sai ya zauna ƙasa da jagindi yana jan duwawunsa a ƙasa, da haka suka shiga cikin garin. Allah ba za mu shiga muna sunkuyar da kai ba, da jan duwawu za mu shiga. Yahudu tuba babu. Ya za ka yi da wannan halitta ta Ubangiji? Shi yasa ‘yan kaɗan ne amma su ne matsalar duniya. To fa yanzu Allah ya fusata. Allah ya ce fa arsalna alaihim, sai muka aiko musu rijizan minas sama'i, wani kabakin azaba daga sararin samaniya, in ji Allah madaukin sarki. Daga sama Allah ya shiryo wani bom na bala'i aka danno musu da shi, shine rijizan minas sama'i.
Saboda me? Allah ya ce bima kanu yazlimuna, saboda zalunci da suka kasance suna aikatawa. A na Bakara ya ce fa anzalna ala allazina zalamu, nan aka ce fa arsalna alaihim, can aka ce fa badala allazina zalamu, na Bakara ba minhum, wannan fa badala allazina zalamu minhum. Wancan aka ce na Bakara bima kanu yafsukuna, wannan kuma aka ce bima kanu yazlimuna. Allah ya ce saboda zalunci da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan su ne Yahudawa da Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu, to haka suke. Su sai dai kai ta karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nasi. Allah ka tsare mu daga sharrin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.